Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
A daidai lokacin da Mushran ya rugo a guje ya nufi inda Kishran yake faɗa tare da wa'innan mayaƙa guda biyu.
Rikici ya yi rikici, yayin da Mushran shi ma ya fusata ya rugo da gudu domin ya taimaka wurin kashe Kishran. Mushran shi ma haka ya rugo aka fara gwabzawa da shi. To Kishran sai ya kula da cewa Mushran yana ɗan da sauri kaɗan, amma ba wani sauri ya fi sauran mayaƙan ba. Lokacin da fafatawa ta kai fafatawa, sai Kishran ya ɗan jaye kaɗan, sai ya zamanto shi yana baya, su sun jeru a gaba.
Su kuma abin da suka yi, sai suka ɗan dakata kaɗan tunda sun ga ya ɗan ja baya, sai Mushran ya ce wa Kishran, yake cewa, "Kai, yau dai kwananka ya ƙare, domin kwata-kwata yau ba za mu baka da rai ba." Sai Kishran ya ce, "To, zan so ku yi hakan na gani, domin kuwa ni dai na tabbata yau sai na kwana har da munshari." Sai suka ce, "Ƙarya kake." Suka danno sa gaba ɗayansa su uku, suka rugo da gudu a fusace, kowannensu yana riƙe da takobinsa na hasken zumura tare da sauran makamai a sarƙafe a jikinsu. Suna kawowa kusa da shi suka ringa kawo sara kala-kala, wani ta kai, wani ta ƙafa, wani ta jiki, gashi nan dai kala-kala. Shi kuma Kishran tsabar ya ƙware sosai, gaba ɗaya ganin sa yake ba su da sauri sosai, don haka sai ya ringa kakkauce wannan sara da suka gaba ɗayansu. Haka aka yi ta fafatawa a wannan wuri, gaba ɗayansu suka farma Kishran, shi kuma Kishran yana karewa, shi ma yana kai nasa sukar. Wani lokaci ya nasara ya karci wani daga cikinsu, wani lokaci ma ya yanki wasu daga cikinsu. Amma shi Mushran ba a yanke shi ba a daidai wannan lokaci. Shi dai kawai Mushran ɗin ya kasance yana ɗan da sauri kaɗan fiye da nasu, amma dai duk da haka shi Kishran ya raina wannan sauri gaba ɗaya. To abin da ke faruwa a duniyar Rumkishtan gaba ɗaya, sauri shine yake tafiyar da yaƙi. Idan baka da sauri to baka da yaƙi, wanda ya fi ka sauri shine ya fi ka yaƙi, domin kuwa duk wani hoɓɓasa da za ka yi shi zai iya karewa har ma ya cutar da kai. Don haka Kishran ko a jikinsa suka yi ta yi, suka yi ta yi gaba ɗayansu har suka fara gajiya. Kasancewa Kishran ya fi su gwagwarmaya a rayuwa, kuma kasancewa Kishran ya fi su iya sarrafa hasken zumura, gashi kuma kakansa Rukuna ne, shi ya ba sa wannan dama da tazara tsakaninsa da wa'innan mutane. To da waɗannan mutane suka yi ta kasara da suka, suka ga dai a banza, Kishran kwata-kwata ma kamar wasa yake da su, sai suka ɗan dakata kaɗan suka yi layi. Da suka yi layi, kowanne daga cikinsu idonsa ya kawo haske na zumura, sai gaba ɗaya jikinsu ya dawo hasken zumura. Da ya dawo hasken zumura sai suka dunƙule wuri ɗaya, sai gaba ɗaya suka cure a wuri ɗaya, sai zamanto hasken zumuran nan ya ɗauki siffa ta mutum guda ɗaya tilo. Duk da yake mutum uku ne a cikin wannan haske, amma kuma gaba ɗaya tsawonsa da faɗinsa da komai kamar siffa ce ta mutum ɗaya. Amma sai dai siffar ta koma wani irin siffa mai haske, za ka iya cewa siffar mutum amma kuma na haske. A taƙaice dai su waɗannan mayaƙa sun cure wuri ɗaya domin kuwa su haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin sun halaka Kishran, domin kuwa wannan abu da suka yi a duniyar Rumkishtan sunansa Ruƙuna, kamar dai za ka ce ruƙuna, amma wannan za ka ɗan ja kaɗan. Wata dabara ce da ake yi da hasken zumura wurin ganin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a cutar da mutum, ta yadda idan mutane guda uku ko sama da haka ba su da ƙarfi, sai su haɗe haskensu na zumura sai su zamanto abu ɗaya. Don haka hakan zai ba su damar ƙara sauri, ƙara yaƙi da sauransu. Kuma amma wannan abin da suka yi ya samo asali ne a ƙarni na biyu a tarihin garin Rumkishtan, lokacin da aljanu suka fara koyar da ruƙuna. Ma'ana dai tsohon al'amari ne wanda wa'innan su kuma suka zo suna amfani da shi a wannan zamani. Kusan ma za ka iya cewa wannan al'amari ya fara ɓata, domin mutane in ba tsofaffi ba da manya-manyan aljanu, wasu daga ciki ma ba sa tuna ruƙuna. To amma shi Kishran yana da labari na wannan ruƙuna ɗin, don haka sai ya murmushi ya ce, "Wato haka za ku yi kenan.
So kuke dai ku ga bayana ɗin. Sai suka ce da shi, amma muryarsu gaba ɗaya a cure wuri ɗaya. Sai suka ce, ai mun gaya maka dama sai mun kashe ka, kuma yau ba za ka kwana a gida ba. To shi Kishiran yana da wannan labari na ruƙuna, amma bai taɓa cin karo da wani ba wanda yake wannan ruƙuna. Don haka bai ma san yadda zai iya yaƙa wannan ruƙuna ba, bai sani ba ma ko zai iya yaƙa ko kuma ba zai iya ba, bai sani ba ko wannan lamari ya fi sa sauri ko kuma bai fi sa ba. A sabili da haka ne lokacin da wannan curarren haske mai suna ruƙuna na wannan mayaƙa ya doso Kishiran, sai Kishiran ya ɗan damƙe takobinsa da kyau domin bai san abin da zai riska ba. Sai kuma nan take suka bayyana a gabansa, domin kuwa kusan za ka iya cewa wannan haske na ruƙuna ɗin ya kai saurin Kishiran. Sai Kishiran ya ɗan ja da baya, suka ɗan fara fafatawa suna sauri cikin walƙiya komai yake faruwa. Gumurzu da tartsatsi kake ji kawai. Sha'ani na yaƙi da kuma tashin hankali. A lokacin gaba ɗaya mutane ba sa wucewa domin unguwar su Kishiran babu mutane da yawa, musamman ma a lokacin da Kishiran ya zo zai shiga gida ɗin. Suna ta fafatawa, suna kawo wa juna sara, suna karewa, sai waɗannan mutane suka sami nasara suka yanki Kishiran a damtsansa na hagu, har jini ya ta zuba.
Jinin ya zuba ya kwarara ya ɓata masa hannu da kuma rigarsa. Hakan yana faruwa sai Kishiran ya ruga da gudu ya shiga cikin waɗannan mutane. Yana shiga su ma suka rugo da gudu suka nufo juna gaba ɗayansu. Lokacin da suka haɗe, kowanne daga cikinsu takobinsa yana gabansa, sai takoban suka haɗe, ji kake karab, gaba ɗaya tartsatsi na wannan takubba ya tarwatse. Kishiran ya cikin wa'innan mutane yana ta kai sara, su ma kuma suna karewa, suna kawo masa sara, suna mommotsawa, suna jujjuyawa, ƙafafuwansu suna motsi, ƙura da kuma tsakuwa suna wargajewa. Can ba a jima ba waɗannan mutane suka ƙara nasara suka koma yankar Kishiran a hannunsa, amma wannan karin hannunsa na dama. Wannan ne ya ba wa Kishiran damar ƙara dagewa domin ya ga cewa shi ma ya illata wa'innan mayaƙa. Domin kuwa a daidai wannan lokaci gaba ɗaya saurinsu ya zama iri ɗaya. Gaba ɗaya saurinsu da iya yaƙinsu ya zama iri ɗaya domin sun cure sun zama wuri ɗaya. Sannan wa'innan mayaƙa ba ƙaramin mayaƙa ba ne su kansu, kawai dai Kishiran ne ya fi su iya yaƙi, shine dalilin da ya sa kake ganin su kamar 'yan koyo. Don haka Kishiran sai ya ɗan ja baya kaɗan. Lokacin da ya ja baya su ma sai suka ɗan tsaya, sai suka ce, yaya aka yi Kishiran, ka gaji ne? Sai Kishiran ya ce, a'a, ban gaji ba. Kuma ku daina ganin wai don kun yi nasara kun ɗan yayyanke ni shine kuke ganin za ku iya kashe ni. A'a, ba za ku iya kashe ni ba. Sai suka ce to magani, sai suka rugo da gudu. A lokacin da suka rugo da gudu a cure amma a wuri ɗaya domin sun kasance sun yi ruƙuna, sai Kishiran ya tabbatar da cewa kai, wayannan mutane fa za su wahalar da shi. Sai da ya bari sun zo dab, cikin walƙiya ya yi sauri ya ɗauko ƙahonsa, yana ɗauko ƙahonsa sai ya busa. A lokacin da ya busa wannan ƙaho, gaba ɗaya ƙaran wannan ƙaho ya je daki wannan ruƙuna da wa'innan mayaƙa suka yi. Sai gaba ɗayansu suka warware suka dawo gangar jiki guda uku a yadda suke. Ma'ana dai ya lalata musu ruƙunan nan da suka yi. Sannan kuma idanunsa suka kawo haske na zimra. Sai suka tsaya suna ta kallon juna suka ce, kai, dama kana da wannan ƙaho? Wannan ƙaho mai tarihi, ina ka samo wannan ƙaho? Sai Kishiran ya ce, a'a, to dole ne sai na gaya muku inda na samo wannan ƙaho. Suka ce, eh, muna so mu sani ne domin wannan ƙaho mun ji labarin kwata-kwata an jima ba a gansa ba, an yi shekara ɗaruruwa ba a ga wannan ƙaho ba. Kai ko ina ka samo wannan ƙaho? Domin wannan ƙaho ne kaɗai zai iya lalata ruƙunan nan namu. Mushiran ya ƙara da cewa, kai, wannan ƙaho fa babban ƙaho ne fa, ƙahon ƙishɗa ne, wani gagarumin ifiritu da aka taɓa yi shekara ɗaruruwa da suka wuce. Wannan fa ƙahonsa ne fa wanda aka ɓallo. Na ji labarin cewa wani daga cikin mayaƙan da ne ya taɓa kashe wannan ifiritu, shine ya ɓallo ƙahonsa guda ɗaya, shine yake busawa, domin ƙahon nan yana warware duk wani sihiri da duk kuma wani nau'i na surkulle da sarrafa hasken zumura.
Sai Kishiran ya bushe da dariya ya ce, "Kuna so ku san ƙahon nan inda na same shi? To zan gaya muku."
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada.